Don haka mace za ta je masallaci an hana ta saka turare, ina ga wadda ba masallaci za ta je ba, ina ga wadda biki za ta je, ina ga wadda kasuwa za ta je, inda kasuwa can ne gidan shedan, ina ga wadda shaguna za ta je ta yi sayayya, ina ga wadda za ta je makaran university ne inda jama'a suke, ina ga wadda za ta je wajen aiki ne inda maza suke. Don haka akwai haɗari sosai. Cikin babban haɗarin da ya shigo mu shine haɗarin fitan mata da yawa. Watan kwanakin nan kun ga muna ta karatu, muna ta wuce abubuwa na halas wanda ke na halas dai, amma saddu zari'a ana ta amfani da su, ana lalata cikin abin da na halas wanda ya riga ya ci mu da yaƙi yanzu ba da za mu shine fitan mata. Kowa ya san asali shine wa qarna fi buyutikunna. Yanzu wa'azi da wa qarna fi buyutikunna yana buwaya ya gagara, yana buwaya a yi maka kallon wani abu in kuna ku kaɗai, in kuna ku kaɗai musulmi, musamman waɗanda ke iddi'a'in wayewa. To mace ta zamna cikin gida, kuma wannan shine asali. To amma yanzu saboda amma yana halatta mace ta je ta yi boko, yana halatta, yana halatta mace ta yi aikin gwamnati, yana halatta, yana halatta. A wani yana halatta sai gaba ɗaya fidda su da cikin gidaje, kuma koma su cikin gidaje yana wahala. Kuma lokacin da aka cewa yana halatta da sharuɗa fa ake cewa yana halatta, ba haka ɗaya ke halatta ba. To sharuɗan gaba ɗaya an aje su, ko sakaci ne na masu ba da fatawa ba su cewa da sharaɗin kaza da sharaɗin kaza, ko sakaci ne na masu karɓar fatawat. Amma dai yanzu yadda mata suke fita, kuma irin fitar da ta saba ma shari'a, yayi kusa ya gagari jama'a hana mata su fita. Har ya kasance wadda ba ta fita ita ce ake ganin mijinta ya takura ta, ita ce ake ganin ba a yi ma daidai ba, ita ce ake ganin ba a san haƙƙin mata a musulunci ba. Yanzu in aka kira mu ce lecture akan haƙƙin mata a musulunci, abin da ake so ya ce ta fita ta yi aiki, ta fita ta yi karatu, ta kula da kanta, saboda mata annabi su ma sun yi karatu, shi ake so a ce. Kuma ta ƙasan hakan sai kasance to inda irin karatun da matan annabi suka yi ne, inda irin fitan da matan annabi da matan sahabbai ne suka yi, amma ba irin haka ba ne. Don haka yanzu mace ta sa turare in za ta fita, wace mace ce ba ta sa turare in za ta fita? Sai kaɗan, nadiran jiddan. Amma in university kake, duk yarinyar da ta wuce ka zaka ji ƙanshin turare. In wajen aiki kake, duk yarinyar da ta wuce ka galibi zaka ji ƙanshin turare. In kasuwa kake, wadda kuka haɗe da ita zaka ji ƙanshin turare. Kaga wannan bai dace ba, kuma wajibi ne na masu tarbiyya, wajibi ne na al'umma. Ana cin mu da yaƙi kaɗan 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 har a tafi. Don haka ya kamata mu ji tsoron Allah mu gyara. Duk matar da ta fita daga gidanta da turare, annabi ya faɗi magana mai tsanani a kanta. Don kada ki yadda ki sa turare idan zaki fita a gida.